Soyayya ce sanadina, zan so mu bi ayarin masoya.
Soyayya ce sanadina, zan so mu bi ayarin masoya.
Ke nake ƙauna masoyiya ta da ke kwanake ta alfahari. Kin zarce duk matan da ke a gari cikin ayari. Ke ce guda tilo cikin raina da ke nazari. Zan riƙe miki dukkan amana mi da soyayya. Soyayya ce sanadina, zan so mu bi ayarin masoya.
Domin da yake fuskar ka masoyi zan so ya zamo maina. Kamala da kimar ka ta sanya kullum kana raina. Ni kai nake fari ka zama uba ga 'ya'yana. Aminci ya sa yarda na shiga ƙorama na ta ninkaya. Soyayya ce sanadina, zan so mu bi ayarin masoya.
Na baki daga ragamar zuciya ta mai suna ki ba ta kulawa. Kai da kaya mallakar wuya ne zancen an yi tabbatarwa. Ƙarya fure take ba ta yin ya'ya balle dai amfanarwa. Soyayya ba kwance halitta ce da take a cikin duniya. Soyayya ce sanadina, zan so mu bi ayarin masoya.
Akwai fajari ne masoyi mu ƙara yin nazari. Cikar burin masoya da so suke fari. Bayan sallah ta farilla sai ne roƙon Allah mu ji nagari. A amshi du'a'ina ka zama angona cikin gida mi da soyayya.
Farin ciki ya sanya ina ta zumuɗin a kai ki gidana. Ya zamto muna tare a gona ki zamto uwar ƴaƴana. Har wa yau ban daina du'a'i akan dukan ƙudirina. Da samu masoyiyata ta ƙaunata har gidan mutunci gata da tarbiyya.
Kai zan baiwa soyayya.
Akan ki ba na ja baya.
Zuciya ta tainiya.
Faɗa min dai na jin wata kunya.
Eh, soyayya ce ta sani ni na ɗimauce.
Ki bar zancen nan masoyiya ta san ki nake.
Ka zo zance yau gidan makar in so ce.
Aha, akan ki ba na ja baya.
Soyayya ce sanadina.
Zan so mu bi ayarin masoya. Zan so mu bi ayarin masoya.
Zan so mu bi ayarin masoya.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'ar ka daidai da kai ya iska ne, sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Wanda matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazin da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa tukunna. Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.